Shin kuna da labarin faɗan da ke faruwa tsakanin Alhaji Aliko Dangote da kuma gwamnatin Najeriya? Har ta kai ta kawo Alhaji Aliko Dangote kira 'yan jaridu ce musu ya ma fasa gina kamfanin ƙarfe da dukiyarsa a Najeriya.
Doing new business, like which we announced the sale. Actually, our own board has decided that no, we shouldn't do the sale because if we do it, we'll be called all sorts of names, monopoly. And then
Wanda ba sani ba, daman tun a watan da ya gabata Alhaji Aliko Dangote ya fito ya magana. Ya ce akwai wasu oil mafia, wato mutanen da suke satan man fetur a Najeriya, suke moruwa da ƙarancin man fetur a Najeriya, waɗanda ba sa so refinery ɗin Dangote ta fara aiki. Ya ƙara da cewa sun yi ƙoƙarin su hana refinery ɗin nan aiki amma sun kasa. Dangote ya ƙara da cewa tun 1972 ake matsalar rashin fetur a Najeriya, saboda waɗancan oil mafias ɗin suna moruwa da shi yanzu, saboda sun ga zai kawo ƙarshen shi hankalinsu ya tashi. Bara ku ji kaɗan daga cikin bayanansa.
Number two, this country has been having petrol queues since when majority of you here were not even born, since 1972. Okay, so 72 to date is what, 52 years. And we are still having the same issue. So just for the fact that yes, we are ready and about to start this, everybody is now up and about.
To babban abin da ya taya waɗannan oil mafias ɗin rai shine fa saboda Dangote ya ce nan da August, 12 ga watan August za a fara fitar da man fetur daga matatarsa. Bara ku ji.
But by latest 10th or 12th of August, our PMS will be ready.
Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata shugaban NMDPRA fa Faruk Ahmad ya ce ba su ba Dangote refinery license ba. Sannan ya ce bai fi kashi 45 cikin 100 aka yi ba na gama. Ya ƙara cewa product ɗinsu bai kai West Africa standard ba, bantana ya zama Africa ko kuma ya zama international standard. To kun san Najeriya a yanzu tana siyo man fetur da ƙasar shi, kuma Dangote ya ce tunda yana siyarwa a Najeriya a dinga siya a wajensa. To shine shugaban NMPDR ya ce fa wannan abin fa ba zai yiwu ba fa. Ba zai yiwu a daina siyo man fetur da ƙasar waje ba, domin wannan ba abu ne mai kyau ba. Da farko Dangote ya ce in ba dan gobara ba mara tun an fara sayar da fetur, za a fara sayar da fetur yanzu wata mai zuwa. Sannan ya ƙara cewa fetur ɗin da ke matatar shi fa international standard ne, duk Najeriya babu wani kamfani da ke zai sayar da wanda ya kai nashi inganci.
PPM. So in terms of quality, we are doing very, very well. Nobody can produce anything better than us.
Kuma an ji an lissafa an gani sulfur ɗin kamfanin shi 87 point something ne, su kuma sauran akwai mai 1800 da kuma 2000. Dangote ƙara cewa shi bai hana kowa yin sana'a shi a Najeriya ba.
And we have never, ever, whether consciously or unconsciously, stopped anybody from doing the same business that we are doing.
Waɗancan oil mafias ɗin ne fa suke neman hanyar da su bi domin su daƙile wannan refinery ɗin tashi. A ƙarshe Alhaji Aliko Dangote rufe da cewa matatarsa za ta yi wa talakawan Najeriya amfani, duk wanda kuwa suna wannan hayaniya wallahi ba su ta amfani Najeriya ne domin suna amfani ta wata hanyar. To amma ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku a wannan lamari? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.